Sun ka san kuma sun san 'yan Nijar sun san komi ba. Duk wanda a cikin wannan mutanen da ni zadan gama su nisa da shi sa cikin aikin da suke su yi na ƙasa yanzu. Dan zai bata musu suna, zai sa mutane su hici su yarda hito da dare kansu. C'est très important. Ka fahimta? Ai ba mu ce wai duka in suna su hita su ce an ce duka 'yan tarayya. Ai kana samun 'yan tarayya musamman waɗanda kaballi, waɗanda ma'aikata na kuma son ƙasarsu. Ba dan kana ɗan tarayya za a ce a hana ma aiki, a'a, ɗan tarayya ko ɗan wani MRN ko wani can daban wanda duk an ka ba aiki yayi ma ƙasa zabun ƙasa, shi abba a so a gani cikin wanga aiki.
Cikin ministori akwai su ma aka lama.
Kaga wannan abin wallahi bai da kyau. Su gyara tahiyarsu. In nan da gaba sun ka ci gaba da wani abu, muna tsammani yalla cikin kuskure na sun kai wani abu, to a su ci gaba da ire-iren wannan abubuwan. Tunda waga kokwa da ni kwatanta maha, talaka ba su ɗauko ta ba dan su ta yi ai musu sanyin gwiwa gaba.
A ta gaba ai bambar kwai.
Ba ta yi. Tunda in an ka ce za a yi wannan, to abin bai kyau.
Na gode.
Kuma sun san abin da gajeren su, tunda sun san waɗancan daga ɗauka su su ba wata ciyata ba, saboda su sun yi rubuta ciki da arzikin ƙasa, suna da dama su abubuwa da yawa na rashin mutunci zuwa
wajen su. Lokaci yayi son Allah, bari minti ɗaya ne nake son in ba kowa sai mu abu. Mini fata gare ka, Salisu.
To, masha Allah. Wato dama jama'a dai sun riga sun gai, amma sai maimaita wani abu. Na farko, a wajen jama'a na ƙasar Nijar, wanga tasowa da suka yi na sun samu kuzari daga wanga tsaye da albazarancin da ake mun, su gane da babu ja da ba, a ci gaba a kama, kuma sai an sha waya ake shan daɗi. Wato abin zan ɗan ƙara tuna masu shine duk wani ƙarfin ƙasa fa jama'a ne, tattalin arziki da ilimi. Idan wa'annan suna an same su da a gare muku mura su da ja yanzu dai, in aka riga aka kama su da gaske tsakanin da Allah, to alhamdulillah. Na biyu, zan zuwa wajen wato sojojin nan da suka ɗauki iko. Su kuma maimaita ne zan yi. Mutane suna jiran su da abubuwa da dama, musamman ma wa'anga wanda suka riga suka wuce suka yi mu wannan ta'adin ga ƙasa. Wato ɗaya, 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 ɗaya sun sa su aiki da doka ko? Ba sai ma an ga doka ta ƙasa da ƙasa da ƙasa ba. A'a, ƙasa, dokar mu ta ƙasa ta ishe su, ta ishe mu ta wando da riga. Kenan wa'annan ka bar su ko alama su ci gaba da nargen mutane kamar yadda Alhaji Idi Abdu ya ce. Na ƙarshe sai in ce wato duk gaba ɗaya ƙasashe na duniya wa'annan su gane da ƙasa ba su ba wanda ya ta yi ƙasarsu. Su suka yi ƙasarsu da kansu. Kenan su bar 'yan ƙasa Nijar su yi ƙasarsu da kansu.
Na gode.
Akwai minti guda
Na gode, na gode. Lokaci ya ƙare. Bari mu rufe da wannan. Lokaci ne
wata information ce zan ba da, c'est important, ka gane. Radda mun ka zo nan, shugaban ƙasa da kanshi shi na yanzu mai ci yanzu. An kai mai batun to a transition ce ya da ga riƙon ƙarya shi zamanto an yi da arzikin ƙasa, kuma shi zamanto an yi rashin gaskiya. Gaban kowa ya yi rantsuwa, mu da kunnuwan mu mun ka jiya. Ya ce in dai zakkwar da sun kai don su ci amana 'yan ƙasa na, to Allah shi kama su. Gaban kowa ya faɗi wannan magana.
Masha Allah.
To muna addu'a, muna mai zato na kyakkyawan zato bisa ga wagga rantsuwa da ya gaba gare, tun da gaba gare mu na ya rantsuwa. Ba wani na zo gaya mana ba, a gaba gare mu ya rantsuwa. Ya kwatanta abubuwan da su, to muna addu'a da wannan rantsuwar tana nan cikin kunnen shi, shi tabbata kuma ya gaya ta gaban waɗanda ga faɗi.
Yadda ka
hidda daga cikin kanshi kuma.
Da abin da Zamanin Tanja.
cikin minti na.
Jama'a.
Da aka yi ma Tanja juyin kamun mutane ba ta kan doka ba.
A ce mai an ci wani ya ci amana,
Tanjan shi da kanshi kamun da aka yi mishi sai dai kusan wata 7 Villa Verte. Aka zo aka yi wani faux dossier aka kai shi gidan kaso na abin. Abin da muke fata ce wannan tiya shari'a aiki za ta yi. Duk wanda aka tuhuma a ba shi dama na shi ɗauki lauya.
Ya ta yi kare kanshi.
Gaban shari'a shi kare kanshi. Na biyu, dukiya wadda an ka ɗauka ta ƙasa wadda ba bisa digi ba, a bi ta salala a ɗauko a maido In ta zama gidaje ne ma, wannan gidajen kuma a ɗauko su a maida su cikin
ta. A maido mu ƙasa abinta.
Eh, ƙwarai ko, tunda akwai minister da daga
wannan duk ba gina ba. In ƙare maka wurin ga zakari, kai har aiki a tsaya audit. Duk wanda an ka san ɗaukar takarda ta jabu, kamar mai ayyuka, takarda ta jabu, ko wani an san da c'est par népotisme aka ɗauke shi aiki, dan ɗan ɗan wancan na jikan wane na zakari, duk a bi su da wani abuwa. Son muke yi a komo a zéro.
Na gode.
Même égalité a mutane, même chance.
Na gode.
In so a tashi a
Na gode. Me za ka ƙara seconde 30, Alhaji, lokaci yayi sai mu abun nan. Ka yi maka adalci. Ku ba da seconde 30 wannan, na ba.
30 secondes.
Eh, 30 secondes. Lokaci yayi, mun abun nan.
Abin da nake so, wanga sun san sojina abubuwan da suka faɗi, kuma sun ga yadda 'yan ƙasa suka fito tafifi, 'yan ƙasar Nijar, rishin adalci ya ishe su.
Hamma da baƙi da ke 'yan ƙasashen waje da an Nijar duk
Ya ga duk mutanen da suke goya ma Nijar baya. Kenan yauni ne ya kamata bisa kansu su yi tsoron Allah, a musu addu'a. Wannan lissahi mai kyau da gare su, su ta yi shi hanya ce ta a ceci Nijar, 'yan Nijar su ceci Nijar, hanya ce mu martabatar da kanmu, hanya ce mu sa wasu su ɗauki girman mu. Kuma 'yan Nijar sun huto sun gane babu ja da baya.
Na gode. Masu kallon mu da sauraro, na muka zo ƙarshen shirin namu na muhawarar yammacin yau. A madadin duk inda suka dafa muka gabatar da shirin, sai ku tarbi maimacin shirin a ranar gobe Laraba da misalin ƙarfe 4 na yamma. A na ɓangaren sai kuma makon gobe da Allah kuma insha Allah za mu sake dawo da kai da sabon shirin. Kafin nan mu kasance lafiya.